Ana zargin wasu 'yan ta'adda da ke da alaƙa da Boko Haram da kuma Islamic State West Africa Province da sace sama da mata da yara 100 a wani mummunan hari da suka kai kan al'ummar Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza Local Government a jihar Borno. Harin, wanda ya faru jim kaɗan bayan sallar Isha'i a ranar Laraba, ya kuma yi sanadiyar mutuwar wasu sojoji, babban limamin gari da kuma wasu dattawan al'umma. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa maharan sun iso da yawa, inda da fari suka kai farmaki kan sansanin sojoji na runduna 82 Division Task Force Battalion da ke yankin. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun yi nasarar rinjayar sojoji kafin su kutsa cikin garin Ngoshe da kuma sansanin 'yan gudun hijira. A yayin harin, an ce maharan sun bankawa tankokin yaƙi da motocin sojoji wuta tare da kwashe wasu makamai da alburusai. Ya zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar sojoji tara, yayin da mazauna yankin suka tsere daga Ngoshe zuwa garin Pulka da ke kusa da garin domin tsira. Wannan hari na baya-bayan nan ya zo ne a daidai lokacin da wasu 'yan gudun hijira suka fara komawa Ngoshe daga makwabta ta Kamaru. Da yake mayar da martani kan lamarin, sanatan da ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, Ali Ndume, ya yi Allah wadai da hare-haren da kira da ƙara ƙaimi da hare-haren sojoji a cikin Sambisa Forest da kuma Mandara Mountain. Ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa su gaggauta kai tallafin jin ƙai ga mutanen da suka rasa matsugunansu da ke samun mafaka a Pulka. A halin yanzu kuma, rahotanni sun nuna cewa rundunar sojin Najeriya ta kai hare-haren ramuwar gayya ta sama ta hannun Nigeria Air Force, inda aka kashe sama da 'yan ta'adda 50 da ake zargi bayan harin. Daga nan birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.